Alƙalin babbar kotun ta tarayya mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya amince da yin wannan umarni ne ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da ya gudanar da bincike a kan shugaban jam'iyyar APC na Kano Abdullahi Abbas. Biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da ɗan takarar gwamnan a Kano ƙarƙashin jam'iyyar NNPP ta bakin lauyoyinsa Abba Kabir Yusuf ya yi. Ƙorafe-ƙorafen Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa Abdullahi Abbas ɗin ya yi kalamai irin na tunziri ga yaransa na harkar siyasa, wanda har ta kai ga sun afka wasu kadarorinsa, har ma dai da wani gida a unguwar ta Gudindi, har ma dai lokacin da aka ƙone masa gida. Abba Kabir Yusuf ya kuma ƙara da cewar Abdullahi Abbas ɗin ya yi masa barazana ne ta rai da sauran al'amuran da suke ganin ba za su iya haƙura ba, tilas ne su garzayo kotun. Kazalika ya kuma yi zargin cewa ko da a waɗancan lokuta da suka gabata sun shigar da ƙorafe-ƙorafen nasu ofishin kwamishinan 'yan sandan na jihar Kano, to amma dai daga ƙarshe aka yi musu abin da suka yi zargin hannu ne ya san na gida. Mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya bayyana cewa la'akari da ƙorafe-ƙorafen da wanda ya ƙara ya kai da ma irin hujjojin da ya gabatar a gaban kotun, wato Abba Kabir Yusuf, kotun tarayyar ta amince da kuma umarni ga kwamishinan 'yan sandan na Kano da ya gudanar da bincike akan Abdullahi Abbas ɗin, wato dai shugaban jam'iyyar APC na Kano, sakamakon ƙorafe-ƙorafen barazana da kuma kalaman tunziri har ma dai da na cin zarafi da shi Abba Kabir Yusuf ɗin ya zargin Abdullahi Abbas ɗin ya musu. Kamar da yadda lauyan Abba Kabir Yusuf ɗin, Barista Bashir Tudun Wuzirci, ke cewa.
Wato wannan nema da kuka yi gaban kotu tun a wancan mako akan wato kalamai da kuke zargin shi shugaban jam'iyyar APC yana yi, ya zuwa yanzu za mu so mu ji ina aka kwana kuma me kotu ta ce.
Noel, ka san mun nemi kotu ta bamu umarni, nema ne muka gabatar da shi ga guda biyu na cewa lallai muna roƙon kotu ta ba da umarni 'yan sanda lallai su binciki shi shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas, saboda irin kalaman tunziri da cin mutunci da ƙoƙarin tada hankali na mutane da kuma yunƙurin hadda na kisa. Domin kamar yadda ya faɗa, kamar yadda ka ji a baya ya fito ya faɗa, ya yi maganganu. To don haka muka shigar da ƙara a gaban kotu ta hannun shi wanda muke tsayawa bisa umarninsa. Kuma wannan kotu ta ji mu yanzu a ran jiya kenan 19 ga wata, ta ba da umarni na cewa ta sahale mana da wannan nema da muka yi a sadar da 'yan sanda da wannan oda na da muke nema, wato mandamus, na lallai su bincike shi kuma su gabatar da shi a gaban kotu.
Amma wasu za su ce kamar ba kuna haka bane domin dai abokanan hamayya ne, kuna nema ku takure su ta wani ɓangare.
To aini kaga lauya ne, ina aiki ne a matsayina na lauya, kuma bisa bayanan da muka samu, wanda muke tsayawa ya tabbatar mana da cewa an yi wayannan maganganu kuma ya shigar da ƙorafe-ƙorafe gaban 'yan sanda domin su ɗau mataki tun 2019, wanda shi ne ma ya sa ita kanta kotun ta gamsu cewa muna da bayanai masu kyau da za ta saurara. Shi sa ta saurara ma kuma ta amsa mana wannan roƙo. Haka maganan 'yan siyasa, wannan na 'yan siyasa ne. Mu abin da muke magana a kai shine an ba mu umarni shi wanda muke tsayawa, kuma bayanan da ya ba mu kotu ta gamsu da su, shine ma yasa ta ba da wannan umarni.
Ran 31 ga watan da muke ciki ne dai za a ɗora daga inda aka tsaya. Wannan dai na zuwa ne bayan da a cewar shi Abba Kabir Yusuf, 'yan sanda a nan Kano sun yi biris da ƙorafe-ƙorafen da ya yi a ofishin kwamishinan. A don haka ne ma ba shi da wani zaɓi illa ya garzaya gaban babbar kotun ta tarayya, wanda ya nemi kotun da ta tilastawa kwamishinan 'yan sandan na Kano gudanar da bincike a kan shugaban jam'iyyar APC na Kano, tare kuma da gurfanar da shi a kotu.